Ga wata muhimmiyar sanarwa, mai sauraro, ga masu buƙatan wato a ɗaura vocal ɗinsu a wannan tasha tamu mai albarka ta Nijar 247, ga namba nan mun ije muku a saman wannan bidiyo. Za ka iya turo mana wato vocal ɗinka da kake so a ɗaura maka a wannan tasha domin ɗimbin al'umma su ji shawarwarinka da kuma ra'ayinka akan abin da yake faruwa wato tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Ga namban waya nan mun ije maka a sama, sai ka turo mana vocal ta WhatsApp. Sannan wannan vocal ya kasance daga minti 7, 8 zuwa minti 10. Sannan banda zagi, banda kuma cin mutunci a cikin wannan vocal da za ka yi. Mun gode, ga namban nan a sama, a turo mana, sai mun ji daga gare ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina muku fatan alkhairi. Nijeruwa gaba ɗayan ku, ina muku fatan alkhairi. Yau zan yi ɗan tsokaci kan matsalolin da suke fuskantuwa tsakanin Nijar da ECOWAS, ko kuma in ce Tako Gurma da ECOWAS gaba ɗaya. To, ya kamata hukumomin na Nijar su sa nazari da kuma lissafi da sanin ta kamata. Saboda gaskiya bai kamata ba a ce wajen wata 6 ana mulki suna nan suna jira ECOWAS, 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 ECOWAS ɗin nan kun san wanda suka je ransu. Turawa na kashe ransu. To kenan ya kamata ku ɗauki matakin fecewa da cikin wannan ƙungiya. A ra'ayina, sunana Umar Ibrahim. Umar Ibrahim na nan kuma birnin N'Djamena, ƙasar Chadi. Kenan ya kamata kuma shari'ar da ake sa a ɗora Nijar, gaskiya ya kamata a ce an ɗora Nijar bisa kundi na shari'a Islamiyya. Wannan ra'ayin mu muke bada. Nijar ƙarya ne a ce wai muna da kashi 99 cikin 100 kuma a ce ba shari'a musulunci, kuma an ce Nijar ƙasa wai ƙasa ce ta shari'a ta babu musulmai, ba ƙasa ce ta addini ba, dan zalunci. Wannan ya kamata jagororinmu gaskiya su ka ƙarshen ta. Su ka ƙarshen wannan abu. Mu muna son ƙasar mu ta ci gaba, a ɗora ta bisa tabi'a ta Islamiyya. Ta ƙasar mu muke son ta ci gaba, ɗora ta bisa shari'a wadda muke yi. Sannan kuma sun ce haka nan. To kuma Nijar in ka shiga babu wani gari ko wani ƙauye wanda za a ce masarauta ce ta waɗanda ba musulmai ba, ko kuma a wani gari ne wanda masu shi ba musulmai ba ne, babu. Waɗannan ma a ciki wanda aka cewa musulmai, kiristoci wanda ke ciki baƙi na shigowa sun kai da wata ƙasa, babu garin su, ba su da ƙauye. Kenan a tsaida mana shari'a ta gaskiya ta ƙayo. Addini ya bai hana kowa shi addini ba, kowa shi addini ne ta fahimta ce, amma dai shari'a ita addini ta musulunci, kuma musulunci ya tare zaman lafiya. Kuma da suka ce musulunci a'a kenan musulunci addini ta'addanci, ƙarya suka. Tun daga sunan sun zamana Nijar babu ta'addanci, babu komi, suna zaune lafiya cikin musulmai. To kenan ya kamata shari'an nan tamu ta tunda duniya ta yarda cewa musulunci adalci ne a shi kai a Nijar, to ya kamata a samu na adalci shari'a ta musulunci. Sunana Umar Ibrahim daga nan N'Djamena, birnin Chadi.
Assalamu alaikum. Jama'a, kun ini lahiya, ya gida, ya ayyuka? Ni ne Idrisa. Idrisa Yusufu da yake nan Lome. To, wallahi mu magana gudana muke yi yanzu. Allah ya sa sai yawo da Nijar su daidaita. Mu maganan da muke so mu shi kenan. Ba mu so jayayya kowane lokaci ana suna ta jayayya baya, wannan bai da kyau. Oh, bai da kyau. Musulunci ya hana jayayya tsakanin musulmi da musulmi. To Allah dai ya taimaka muna insha Allah. Okay, to assalamu alaikum.